Kura matsa giwa matsa. Kura matsa giwa matsa. Yarima, Yarima. Ɗan sarki Okasha ɗan sarauniya sai lu'uba. Yarima, Yarima. Kai! Kura matsa ga zaki nan cikin gari Yarima. Yarima, Yarima.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Yariman Dala. Daga nan gidan rediyon Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
Idan kura ta kuka, mai hankali ɗaure akuyar seki.
Allah ya taimaki sarki, ban gane ka rufe ni kamar wata gawa ba, kuma alhalin gani a raye.
Ana ina ne?
Kaga dakata mun, ka sani cewa ni fa ba Larai bace.
Hannunki da aka cire ta mun ce kika tashi Yarima, Allah ya ƙara.
Ba ka da giwa ba ne abin burgewa, murgina ta feɗe.
Yo ai sarki Okasha ma ni na kashe shi da sa hannuna. Ai ka yayin tona miki asiri.
Na shiga masifar mutuwar gwaggon baba da kayana a hannunta. Yau matubular sara'i. Mugun nufi baya kashe ɗan barewa.
Allah ya taimake ki ranki ya daɗe.
Duk inda magani yake sai na nemo wa Yarima.
Jakadiya magana nake amma kin mun shiru.
Astaghfirullah. Mai girma turaki.
Ya na gaba hannu ɗaya.
Rijiya na faɗa.
Yariman da kasance da kace na ci da rugun tsimi da tashin hankali haɗi da cikumur da irin ta kaso naƙi dukka a cikin shirin Yariman Dala. Shirin zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 7 na safe, sannan a maimaita 3 na rana. 3 na rana. A ranakun Litinin zuwa Alhamis.
Allah ya gafarta malamai magada annaba, barka da yamma.
Me yake da suna maji?
Amma
Man dan maji.
Allah ya taimaki limami.
Man dan maji.
An idar da sallar la'asar ɗin kenan.
An yi da sallar la'asar man dan maji.
Alhamdulillah, an sama addu'a.
Man dan maji ai addu'a kullum ana yi.
Alhamdulillah.
A da ai
Maliman ya iji ta hadi.
Ga mai girma ciro ba.
Mai girma ciro ma ijtihadi alhamdulillah.
To Allah ya ƙara sutura.
Amin ya Allah.
Allah ya ƙara sutura.
Amin amin.
Mun yi ƙoƙari ma ban sani ba ko sako ya zo mun turo da harkar su hatsi da wani ba da gamba.
Lallai sako ya iso.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Sun mu hidima ta ma'aiki da Alkur'ani kullum a cikin ta muke fantsam. Ko malam mana jin daɗin kira'a wallahi.
Ai mana afuwa maulidi da aka yi ba mu zo ba. Mun dan yi balaguro ne.
Ka san abubuwan ne kusan suna da yawa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Aka ce wai abin ne da yawa.
na'am
Mutuwa ta shiga kasuwa.
Wayyo Allah, haka abin yake.
Ai za mu daɗe ba mu mutu ba alaga ta wallahi.
Ai ka san abu ne wanda ba a san lokaci ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Mutuwa tana iya zuwa yau ko gobe ko yanzu yanzu ma.
Allah ji kan malam na loko.
Abin da ya kamata shine kullum mu riƙa sa mutuwa cikin tsare-tsaren mu. Mai girma ciro ma a daina cewa ba za a mutu da wuri ba.
Za mu daɗe ban mutu ba gaskiya, zan daɗe ne ban mutu ba ni saboda kyautatawa al'umma da ake
A riƙa sa mutuwa cikin lissafi kowane lokaci.
Gaskiya ne.
A sa ta cikin tsare-tsare.
Ya ina ya Allah babu ya Allah Allah gafarta malam.
Dan ma ji ai ma bayani.
Ya shi yasa na yi.
To.
Saboda mu yi
Gaskiya ne.
Akwai ɗaurin aure da za a yi.
To.
Ƙwarai kuwa.
A babban masallacin nan. Mako mai zuwa ne ko?
Ina kyauta zato.
To.
Na yaro Amiru.
Na'am.
Yaro wanda ake lakabi da Yarima.
Na gidan sarki.
Na'am, na'am, na gane na.
To.
Kana da zancen dama ai ko?
To.
An kama zancen.
Na ji zancen amma sama sama.
Madalla.
Madalla. Ya sarki ko sarki ya ɗora masa aure dama.
Mu ƴan uwa ne ga shi.
Na'am.
Gaskiya ne.
Kuma alhamdulillah ala ayi halin. Mu ni ne alwaliyansa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Zan yi walici.
Ni na wakilta shi a matsayina na kanin mahaifinsa, to sai na ba dan majin saboda kara.
Mai girma ciro ma ne waliyin. Sai ce saboda yanayi Na kara da mutunci.
na kara.
Ni kuma dan uwa ne. Sai aka ban mun.
Haka ne.
To akar makallahu abin ne dai gashi nan kuma da alkhairi.
Babban liman. Babban liman.
In muka zo ɗaurin auren nan.
Na'am.
Na faɗi sigan nan. Na lissafo matar.
Matan.
Eh, matar, matan.
Ai da matan. Da mata.
Duk ɗaya ne?
Ai duk ɗaya ne ai.
Haka Bahaushe yake.
Matan. Matan.
Allah akbar, gaskiya ne.
A kawai Babban kalma ne eh.
To, A karwa kalla.
Matan. Matan.
In aka lissafo da shi mijin.
Matan.
To ina so ka gaggauta shafa fatiya aure ya ɗauru.
Gaskiya ne.
To ai zancen aure ai babu gaggawa ciki.
A'a, da gaggawa mana ranar a karɓa kallon.
Ana ta ƙoƙari yaran nan kana gani so ake amana.
So muke in an yi an gama a zo a tafi filin naɗa shi sarauta kuma ya zama sarki.
Yawa. Sarauta kai tsaye.
Kaga me za mu jira? Kan ɗaurin aure ya samu mu yi.
Tunda muna da shu'uni ne.
Muna da shuhuni.
Kuma za mu yi ajo ma ranar.
Ban ƙi ta taku ba man ciro ma.
Na. To, na karɓa. Na karɓa eh. Na.
Ban ƙi ta taku ba. Amma kun san shi aure abu ne wanda addini ya sharɗanta yadda za a bi a yi tsare-tsare.
Harkar nan fa ta gida ce gaba ɗaya. Ɗan nan namu ne. Ƴan nan namu ne. Ai da abin gida ne ai ba wani bincike ba wani duk abu na cikin gida ne ai.
Na mai girma ciro ma.
Zan karɓa diya da ka zo. Na'am.
Kuma an ciro ma dai yadda ka faɗa.
Eh, eh, ne.
Magana ta aure kamar da na ce muku. Abu ne wanda sai an bi daki-daki ƙa'idodi da addini ya sharɗanta a addinance na ɗaurin aure tun daga bada ta mata da abin da ya shafi shafa fatiha da sauransu.
Wai auren nan ma ba na yin sa ajalan ba ne? Ba ma sadakin.
Ni
Za mu zo da sadakin.
Ai shine wai wai suna mun sani.
Ni tun dare ma zan zo in zo in kamai sadakin.
Shikenan.
Ni a gani na da an natsu an bi a hankali.
Ai natsuwar Abin da muke so ka gane akramakallah, in aka zo ɗaura auren in aka ba a yi shi da gaggawa ba, can kuma an tara manyan baki za a yi naɗin sarauta.
Kash.
To ya za mu yi da me za mu ji? Ni ne shugaban kwamitin naɗin sarautar Ah, Ranka ne kuma an bani alwali.
Kai ne mana. Kai ne. Shikenan ina nema an bayar, ina nema ba sai an tsawaita wannan ba ko?
Shine.
Ina nema an bayar, liman ai mana addu'a.
Alhamdulillah.
Shikenan an sha fatiya ga sadaki gashi an bayar ko da ba ajalan ba.
Shikenan abin da muke so.
Ko ba haka ba ne ba?
To Allah ya kai mu.
A yawa, amin, amin.
Allah ya kai mu.
Amin amin. Akwai wasu 'yan bukatu ne da ake da su.
Ko ɗan almajirai ba.
Harka ta taimako na dai ana ta neman yadda za a yi ba. Wannan shine kawai buƙata a taƙaice.
To Allah dai ya kai mu dai.
Amin.
Allah
A ce za a yi an aminta hakan za a yi ba wani abu ba ne ba.
Allah ya sa muna cikin masu
Kuma ba kai ka saba maka Qur'anin ba ne ba a filin rantsuwan ne ma?
Shi ne kuma ka ga ba mu gaggauta ba. Ai, abin zai dan zama da nukusani.
Kwarai kuwa, kuma kaga za mu yi zaman dala'ilu.
Za a yi zaman diwani.
Diwani dala'ilu.
Wannan eh.
Ga wazifa ta musamman ko da za mu yi ita ma ranar.
Mai girma ciro ma.
Na'am.
To ni zan shiga daga ciki saboda akwai lazamai da ya kamata a ce na karkare.
To.
Idan Allah ya kai mu goben.
To.
Insha Allah duk abin da za a yi sai a yi.
Ai ba goban ba ne.
Sati mai zuwa, ranar Juma'a.
Sati mai zuwa ne, Allah yadda.
Idan Allah ya kai mu sati mai zuwan, to in Allah ya so duk abin da ya kamata a yi sai a abin nan.
Kamata ya ma na'ibin kama ka bashi ranar ija Juma'ar. Saboda kar ka gaji da yawa ko ba haka ba ne ba?
Gaskiya ne.
Eh, ya ka gani?
Haka ne.
Yayi daidai haka.
Haka ne. Na'ibin shi.
To ba komai dai.
A haɗa mu da na'ibin sai ya shigo da kayayyakin.
Salamatu, Salamatu, inna lillahi ta gudu ta bani.
Kai,
Salamatu, ta gudu ta bani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai, kai, kai. Kai, kai, ku zo nan, ku zo nan, ku zo nan. Ke ina miki magana shine kika gudu? Za mu haɗu da ke ne. Ku zo, ku zo, ku zo, ku zo nan, ku zo.
Barka dai.
Ba wani barka dai. Guduwan me za ku yi? Na gan ku ai. Tsarai na gan ku, ina za ku je? Daman kun ƙulla ƙullalliya. Yariman ba ku ci nasara a kansa ba. Ina za ku je ma? Ku gaya min ina za ku je.
Ba inda za mu je. Salamatu daman zan raka kuma ta ma tafi.
Za mu haɗu da ita ne. Ke munafuka. Ni ban san irin wannan munafunci da kuke kullawa a gidan nan ba. Saurayi ba zai zo gida zance ba, sai dai ke za ki ɗau ƙafa ki tafi. Kin gaji uban naki ke mama tawalla. In ban da kini bibi da gwalmace gwalmace ina na ga me haɗin ki da Yarima.
Ranke daɗe mai sauran baƙi dama ni da ya inda layi ne muka zo an ce za a yi
Garaya ko? Garaya. To mu nan ba ma garaya, ku ne kuka gaji garaya.
Me za ku zo ku yi mana wani garaya a nan? So kuke ku janyo mana masifa da bala'i a cikin gidan nan ko? Ke DJ, wai auren zaki ko tallan kunin zaki? Gara ma ki bari ki tara ɗan kuɗaɗen da zaki iya, amma kya ringa wannan gulmace gulmace, ina ke ina Yarima. Ƙwarya ta bi ƙwarya.
Mai sauran baki, ai ba ni na ce ina son shi ba, shi ya ce yana so na, kuma shi ya ce na shigo cikin gidan.
Yarima? Shi ne ya ce ki shigo cikin gidan? Kin ji wata ƙarya. Wannan wani irin kini bibi ne?
Wallahi ko za ki tambaye shi ma, shi ya ce yaya inda layi ya shigo da ni ta waccan ƙofa, sai ya ce au an hana wucewa ta can, sai dai mu biyo ta waccan ƙofar.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. DJ shine yaron nan yayi mana ƙarya, ya ce bai bi ta wannan ƙofa ba, gashi to asiri ya tono. La ilaha illallah. Ke har da ke aka haɗa baki a wannan kini bibi, kai wannan yarinya ni na rasa yadda zan da ku.
Yayi mai sauran baki fa ni ba ni na ce ina son shi ba, kawai fa shi ya ce yana so na.
To ke kina son shi?
Ina son shi tunda yana so na.
La ilaha illallah. Kin ji wani kini bibi asiri da kulumboto ya yi tasiri a gidan nan, na shiga uku ni mai soran baki. Ba ta aka yi bawa ki bata da lafiya, tana nan rai a hannun Allah. Amma to me kika zo ma yi cikin gidan nan?
Shi fa ya ce na zo wai za a yanka ɗawisu.
Ɗawisu, ke ni wannan yarinya, ni wannan yarinya. Me waje? Inna lillahi. Me waje? Zo ki ga abin da yake faruwa a cikin gidan nan. Me kudandan? Inna lillahi. Ni la ilaha illallah, yaran nan ni me ya zan yi muku ne? Yaya uwar soro kina ina ne? Yaran nan za su gudu. Ina? Ku dawo, ku dawo, ku dawo.
Ka zo mana ka matso kuma ka wannan bayani. Ka san
Ka san ba na son tsofaffin nan gigicewarsu ne ke sawa ni in samu matsala da su. Shi yasa ka shiga ka fito.
A'a, bari ni dan Allah zo mu je.
A'a, ka shiga ka
Kana yi karatu, me yasa sai mun yi hayaniya da kai? Me yasa kake irin wannan ne? Ka kwantar da hankalinka ka banni mana ka je da za a yi
To mu je mu je mu je mu je mu je.
Amma baka da wannan lokaci.
Barka ka dai Ciroma. Yau ku ne a garin?
Barka da wannan lokaci Umma.
Barka ka dai dan maje, yau ku ne a gidan?
Mu ne a gidan.
To barkanku da zuwa.
Ya ƙoƙari ya jama'a.
To alhamdulillah gashi na ana ta fama.
Ya shirye-shirye kuma?
To ai shiri yayi nisa.
Alhamdulillah. Za mu je wajen inna ne sai muka ce mu dai fara ratse tun da mun yi wato wajen gidan sarki mu shigo mai magana.
To.
Abin da ya kama Umma mu yi mu gaggauta.
Ina zuwa dan ba a hankali dan maje.
Yayi dai haka dan maje.
Ranke dai
Kamar za ka faɗo kaina.
Mashashara yake ne.
Ki muna sauri ne saboda yanayi na ranar Juma'a za a ɗaura auren nan na yaron nan Amiru.
Yarima.
Ya Amiru dai.
Yarima ne. Yarima.
Ya zama? To Yarima mu je a haka.
Dan tsaya kafin ka shiga zancen. Amma kwanakin baya na shigo na yi tijara. Na yi cin mutunci, na yi abubuwa a cikin gidan nan wanda sai daga baya da na koma na nutsu sai na ga gaba ɗaya wannan abin da ne ba daidai ba ne.
Allahu akbar.
To daga baya ma aka dai ɗan duba-duba da istihara, ashe jifa na akai.
Ai na faɗa.
Ashe jifa na akai.
Amma na faɗa na ce wannan abin ba lafiya ba.
Na samu dai aka kawo min ruwan magarya ne wanka da shi, kin san maganin sanmu ne. Na da hankali na. So dan maje to abin da za mu yi, so mu same ki a baki haƙuri. Da wasu abubuwa da suka yi na da cikin hayyaci na na nutsu komai ya damun daidai.
Umma ta haƙura.
A'a.
Umma.
Dan maje. Kai za ka ci bakina gani da raina da lafiyata, za ka ci bakina, ka ari bakina ka ci min albasa.
Mutum da yake da haƙuri.
Gaskiya.
Da girma.
Gaskiya ne.
Ke ce fa uwar kowa a gidan nan.
Gaskiya ne.
To yanzu dai ina ga kai dan majan.
Ta riƙe kowa a gidan nan ba mai ƙorafi dan maje babu.
Kai yanzu kai ne ka hau kadamin na Ciroman, shi Ciroman ya sauka kai ka hau.
Allah ya taimake ki, kin haƙura. Abu na Allah.
Gaskiya.
Ai zan
Mene an bi miki ma abin da ya faka kin haƙura.
Me annabi ya gada.
Haƙuri. To ranke ɗe mu abin da muka zo bayan ba da haƙuri mun san kuma har ga Allah har zuciyarki ba kya riko da kowa.
Aka take, aka take, aka take.
Ba kya riƙon kowa.
Sanda muka je hajjin ƙarshe.
Da ita.
Eh. Tana ɗawafi tana Allah wanda ya mana ma ba mu sanya mana ba mun yafe masa.
Allahu akbar.
Wannan haka yake.
Na san za ta aika.
Wannan haka yake Ciroma.
Ba ga aka yi ba?
Wannan haka yake.
Ta dinga zubar da hawaye
Za ta aika.
Haka yake.
saboda imanin take da shi.
Za ta aika.
Amma je sai a yi mata bayani.
Ranki daɗe. Auren nan da za a ɗaura.
Na Yarima.
Na Yarima.
Ɗawisu na kenan.
Allahu akbar, a yaran ɗan albarka. Ashe duk kiyayyen nan sai muka ga ashe jifa ne. Farraku ne.
A sai mazugal ne.
Gaskiya ne.
A Allah na tuba.
Gaskiya ne. Wallahi ba irin
Mazugal ne.
Za ta aika.
Ba zigar da ba ta yi mun ba.
Za ta aika saboda yadda ta min da ta zo gidan nan ba zan taɓa mantawa ba.
Ai mazugal.
Yarinyar nan a gaban idona aka kawo yaya mazugal. A gaban idona aka kawo yaya mazugal.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Amma ta zo ta bangaje ni.
Ah! Ke ɗin? Da girman nake da shekaru?
Ai ta bangaje ni, ta murguɗe mun kwiɓi na.
Lillahi wa inna
Wai ita sai ta je ta ga hatimin nan na jikin.
Ci mata mutunci.
Sai ta je ta ga Hatimin nan na Yarima na faɗa
Ci mata mutunci.
Wallahi sai mun yi shari'a da ita.
na kuma faɗa. Amma sai da ta har yanzu guguna bai saisaita ba, har yanzu guguna yana mun ciwo.
Ta ci mutuncin mu? Abin da ta miki kenan?
Abin da ya mazugal ta min kenan dan maji.
Aka ta dinga ziga ni yaron nan in je in cire kayansa a duba kwankwason nan.
Amma
Na ce wani dalili yaro ya riga ya kai munzalin yin aure ama irin wannan abubuwa.
Magana ta wuce, za mu ɗau mataki a kan
Shari'a za mu yi da ita.
A'a, ai ka ga dai yanzu dai kake magana.
Allah. Me raba da mazugal a masarautar nan sai dai Allah.
Eh wallahi.
Ai, a'a,
Ni kai na haka.
Abin da ya samu mazugal ni ne ke
Eh, ma ni ne.
Ai kun san mu manya.
A taɓa ki yaya?
Gara in shiga gidan sarkin nan ma. Da abin da za a yi ma sai dai a yi da ni ɗin. In je in karɓi kuɗi na a gurin sahura. Ta ban kuɗi na ba cuta bola ko a kabari ta je ta kwakulo min kuɗaɗe na. Ni ba wani abu ba ne ya dame ni wallahi.
Wannan kamar Marka Dallaliya.
Wallahi, Dole ta ban kuɗi na.
Marka? Dallaliya, barka dai.
A'a,
An yi lafiya.
Aka Ni aka leƙo mana kuma.
A ce za ki gane ni. Eh, Wallahi ai da na gano ki da na leƙo ki din sai na ce bari in ƙaraso domin in kawo gaisuwa ke ma.
Ina gane ka, Hantsi. So nake in je gurin Uwan nan sahura.
Sahura?
Jakadiya mai kudan dan tana nan aiko?
Za a sa tana ciki.
Mai sauran baƙi ba.
Ita ma tana Eh, ai dai kin san me ƙwarai da gaske yanzu ka an tun da zuma fa ni ma ina nan kanshi iya tasowa.
Yanzu an sauke sanwa. Wallahi, saboda cikin To daga cikin gidan ke.
Eh, yana tasowa kuwa.
Eh, Allah ka amfana kenan.
Yadda kika zo ne ma dan tsagaita da tasowar. Eh, a ina amfana da kanshin ba? Eh, ai sai kanshin. Abin da yake faruwa a Marka. Wato da na ganki ne sai na karaso na ce bari in dan zo daman da akwai batu na ga zaki shiga gidan ne kam.
Kenan.
Eh, na ga zaki shiga.
Hantsi kai ma akwai wannan akwai surutu.
Eh, ba-
Sai dai kuma surutun naka kamar makakke.
Eh, a mai amfani ne.
Wallahi kamar anya baka taɓa wannan faɗuwa a malanke ba.
Na yanzu mai amfani ne dai da dai a ba ban taɓa faɗuwa a malake amma na dan taɓa kumewa dai aka.
Ah, wallahi wallahi ka ci kai.
A Marka ba waya to.
To ni ka tare ni Sai ka ce wani bazawari.
Tsaya ki je. Tsaya ki ji Marka. Abin da ke faruwa shine Idan kin shiga da akwai wasu baƙi guda biyu da suka zo.
To ina jin ka.
To za ki gansu.
Gurin mai kudan dandan.
A'a, ba gurin mai kudan suka zo ba, suna cike da cikin gidan sarkin, kina ganin su za ki ga baki ne.
A'a, wallahi Mahaukaci ne kai.
Da akwai mai jiki a jikin su.
Ni me zai kai daga na shiga cikin gidan sarkin ta neman baki masu jiki.
A to su waɗannan fa na daban ne fa. Guda biyu ne, ɗayan tana ɗan jiki haka za ki ga to mun fara ɗan daidaita da su, to kuma sai aka yi min iyaka da gidan, aka ce kar in shiga, sarkin dogare ya abin nan.
Yanzu me zan maka kenan ni?
Ita da yake da maganar mu a ƙasa, to in kika je kika same ta, kina samun ta, za ku fara za ki gaya mata cewar Hantsi ne wanda ya raka su ɗin nan.
Kamar hantsi ba hankali, ina jin ka.
Wanda ya raka su, to kuma shine yanzu ga ma ma ƙofar gida. Alabashi idan sun ji ni na san yadda take ji na aranta, so take kawai mu haɗu. Na san wannan ina ji a jiki na ni ina ji.
Ni yanzu Hantsi abin da nake so da kai.
Yawwa, Na'am.
Ni yanzu ciki zan shiga kawai ta neman baki, ban san inda zan gansu ba.
A'a.
Gidan sarki da mutane kamar lahira.
Wallahi ta gayan sunanta amma ya ɗan kwanta mu.
Wallahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai dai Sashi a cikin gidan?
Wani sashi suke? Eh.
Kika shiga dai ki dama. Kin san sa'a tana daga ɓangaren dama, in kika shiga ki da Yawwa.
Na uwar soro kenan. Suna gun uwar soro?
Alhamdulillah, gurin wasu suka zo.
Eh, na fahimta uwar soro.
A'a, ba uwar soro ba, na taɓa ki da alkhairi. To suna gurin mai A'a, to na tana ki da alkhairi.
A ka taɓa su dai. To, ina jin ka.
Gurin mai waje suka zo ƙwarai da gaske.
Na wajen su mai waje ne kenan.
Gurin mai waje suka zo.
Ni kaga ni ba wannan ne a gabana ba.
Yawwa.
Sai na fara cike ka'idoji na.
Ka'idoji.
Wannan sahura za ta ban kuɗi na. Dole ta ban kuɗi na, ita ma mai kuɗan da ina da ragowar kuɗi tunda ta sai gwado bata cika mun ba. Sannan ita mai sauran baki zan mata gaisuwan mai martaba.
A to yanzu da mun baki wa mai sauran gaisuwan mai martaba ba?
Ai ban mata ba.
Baki samu kin yi mata ba?
Samu ba lokacin ban na hayyaci na.
To To ya
Eh, ban ba. jikin nake so na yi, alhamdulillah.
To ai na ji kina cewa za ki je gurin Jakadiya Sahura. Ai Jakadiya Sahura tana cikin masifa, tana cikin masifa, baki sani ba.
Kana cikin bala'i.
A'a, babban buge ai ban zance nake so kai miki ƙarshe.
Yana cikin masifa.
To hannunta guda ɗaya yanzu ma babu.
To
ba hannunta babu, tana cikin masifa.
Ya lalace ke.
Ya lalace, ina gaya miki.
Sahura an yi abin tsiya.
To zancen da nake miki kenan, saboda haka ita ya fa yanzu fa zancen da nake miki fa tana can rai kwakwai mutu kwakwai, sai abin da hali yayi.
To billahi azimu ko a kabari take ta biya ni kuɗaɗe. Nan ta zo ba irin makircin bata da bata mun ba. A cikin gidan ne da ta kutun kutun ta fita da ni.
Bata ƙara sa
ga Allah ya jarabce ta da wannan ciwo. Allah dai yaye mata.
A to amin.
Ta ban kuɗi na.
Ba za ki ɗaga mata ƙafa ba?
An bari in shiga daga ciki.
Akwai Da ya ki ji akwai 'yan salalla ni ma da in Allah sa kin samu ita waccan ɗin kin abin nan.
ko hannu ba zan ɗaga mata ba. To kai wa Allah, kai wa girman iyayenka, ka ƙyale ni in shiga ciki.
Zan ba ki fa 'yan salalla fa.
Ni ka ƙyale ni in na shiga zan shiga cewa sunanta.
Sunan na dan ya ɗan kwanta.
Allah ya baka da hankali.
Dan Allah.
Billahi in kana da hankali Allah ya tsina albarka.
Dan Allah.
Wallahi baka da hankali.
Wallahi yarinya ta fara fahimta ta. Ta fara marka dan Allah.
Sauƙi.
Idan kura ta kuka, mai hankali ɗaure akuyar seki.
Allah ya taimaki sarki, ban gane ka rufe ni kamar wata gawa ba, kuma alhalin gani a raye.
Ana ina ne?
Kaga dakata mun, ka sani cewa ni fa ba Larai bace.
Hannunki da aka cire ta mun ce cika tashi Yarima, Allah ya ƙara.
Ba ka da giwa bane abin burgewa, murgina ta feɗe.
Yo ai sarki Okashan ma ni na kashe shi da sa hannuna.
Ai ka yawan tona miki asiri.
Na shiga masifar mutuwar gwaggon baba da kayana a hannunta. Yau matubular sara'i. Mugun nufi baya kashe ɗan barewa.
Allah ya taimake ki, ranki ya daɗe.
Duk inda magani yake sai na nemo wa Yarima.
Jakadiya magana nake amma kin mun shiru.
Astagfirullah. Mai girma turaki.
Ya na gaba hannu ɗaya.
Yariman da kasance da kace na ci da rugun tsimi da tashin hankali haɗi da cikumurɗa irin ta kaso naƙi dukka a cikin shirin Yariman Dala. Shirin zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 7 na safe, sannan a maimaita 3 na rana. 3 na rana. A ranakun Litinin zuwa Alhamis.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na Yariman Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku bi mu a shafinmu na YouTube Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, Jibirin Adamu Jibirin Rano da mataimaki na musamman Aliyu Wali. Ni Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Magana ta sarauta a nan gida birnin Dala muke maganar gida. Masarautar Dala nake faɗi ikon Allah ne a cikin gida.